Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin ƙasar nan tsawon kwanaki 4. Hukumar ta ce mutane za su fuskanci sauyin yanayi a tsawon lokacin da za a kwashe ana tsala zafin rana. Jihohin da aka yi hasashen za su fuskanci ƙaruwar yanayin na zafin rana sun haɗa da Neja da Kwara da Oyo da Kogi da Nasarawa da kuma Benue. Sauran sun haɗa da Enugu, Anambra da Abia da Ebonyi da Cross River da birnin tarayya Abuja. Sai kuma Taraba da Adamawa da Plateau da Kaduna da Zamfara da kuma Sokoto. Wata sanarwa da NIMET ta fitar a ranar Litinin Abuja ta buƙaci mutane su guji fita cikin tsananin zafi, musamman daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 3. Wakiliyarmu Hauwa Abubakar Sadiq ta tuntuɓi masanin kula da lafiyar jama'a Aminu Shehu Garkuwa kan matakan da suka kamata jama'a su ɗauka domin samun sauƙi.
So a taƙaice, ana kira ga al'umma kan cewa su guji shiga rana da ƙarfe 11 zuwa 12 har zuwa ƙarfe 3, saboda dalili ana cikin yanayi na azumi. Bayan wannan, idan ranar ta citira ko too much of that sunlight, mutum zai iya zama dehydrated, abin nufi zai iya rasa ruwan jiki saboda tsananin zafin ranar da take sauka. Saboda haka jikin mutum zai riƙa buƙatar wannan ruwan, to hakan zai sa sai mutum ya shiga cikin wani yanayi. So bayan wannan, idan mutum ya shiga cikin wannan rana a daidai wannan gaba, bayan wannan dehydrated ɗin da ya zama, abin nufi rashin wadataccen ruwa a jikinsa, an samu ƙarancin ruwa, to zai kasance kuma zai iya shiga yanayi na wasu cututtuka za su taso masa, kamar misali zai iya yanke jiki ya faɗi, ko kuma jininsa zai iya hawa, wanda suke da history na hawan jini. To saboda haka sai an kiyaye. Alal aƙalli idan aka tsinci kai a irin wannan yanayi, to mafi kyau shine a zauna a gida. In an zauna a gida, ya zamto cewa gurin da ranar ba ta da yawa sosai, abin nufi a nemi inuwa ko gurin bishiya ko gurin wani kogi haka wanda za a tabbatar da cewa jiki yana samun sanyi a daidai wannan gaba. Saboda haka sai mun kiyaye, musamman masu sana'a a irin rana da masu irin zirga-zirga a cikin rana. To lallai waɗannan kwanaki da aka ayyana, mutum ya tabbatar ya kiyaye domin kare lafiyarsa. So wannan shine a taƙaice, insha Allah.
Hukumar ta NIMET ta kuma shawarci al'umma da su riƙa shan isasshen ruwa a tsawon lokacin, su kuma yi amfani da fanka da na'urar sanyaya ɗaki da kuma zama a wurare masu inuwa.